Komi mai kowa, muna godiya gare shi. Kuma yau 20, yau 13 ga watan Fabrairu, mun kaddamar da wannan makarantar koyar da lafiya ta Unguwar Rimi don tallafawa da kuma ɗaukakawa ga wannan ofis na hakimin gundumar Gabasawa. Muna fatan kowa zai ba da goyon baya kuma mutane za su ci gaba da zuwa su ci magunguna free.
Mai Martaba Hakimin Gabasawa, Alhaji Shitu Ibrahim Dikko, ɗan Galadiman Wazirin Zazzau, ya yi kira ga manyan makarantun kiwon lafiya da asibitoci da su yi koyi da asibitin Health Career Academy na mai da hankali akan taimakon al'umma marasa lafiya da kuma sama wa matasa guraben karatun kiwon lafiya.
Kirana ga sauran masu asibitoci ko kuma kemis da irin waɗannan dai duka wani ma'aikata ko wajen ba da karatu na kiwon lafiya shine su yi koyi da wannan cibiya da ta kawo mana alheri ga jama'anmu. Kamar yadda ku gani, za ku gani ga jama'a sun taru, ga kuma shi an musu abubuwan da ya kamata, an auna su, an gwada su, an ga wanda ba su da lafiya, an ba su magunguna, magungunan ulcer, hawan jini da.
Hakimin ya yi kira ne a gurin gagarumin taron ba da magani kyauta ga marasa lafiya da Kwalejin Kiwon Lafiya ta Health Career Academy da ke Millennium City Kaduna ta shirya a ranakun Asabar da Lahadi, wato 15 da 16 ga watan Fabrairun 2026. Taron ya gudana ne a unguwanni huɗu da ke gundumar Gabasawa, Kaduna. Unguwannin sun haɗa da ofishin Sarkin Unguwar Rimi Kaduna, ofishin Sarkin Unguwar Sarki Kaduna, da ofishin Kabalan Doki da kuma ofishin Kabalan Costin.
Wannan ƙungiyar Health Career Academy, ganin irin wannan namijin ƙoƙari da suka zo suka yi mana a wannan unguwa da gunduman Gabasawa baki. Gaskiya sun zo sun bamu magunguna wanda ya shafi cututtuka daban-daban. Muna amfani da wannan dama muna miƙa godiya ta musamman a gare da su ga wannan.
Kimanin mutane 1,500 ne suka ci moriyar wannan gudunmawa ta magunguna.
Na Alhassan Abdullahi Usman, muna Kabala Costain, Layin Sarki. To alhamdulillahi, na zo na samu wannan tallafi, kuma wanda na kawo ma duk mun samu tare da shi gaba ɗaya insha Allah.
Wasu kenan daga cikin mahalarta taron.
Kullum duk inda irin wannan ya same mu, mukan yi irin wannan jan hankali na masu hannun shuni su shigo su taimaka da hannun jarin su da yunkuri da ƙarfin su da komai, saboda wani saboda paracetamol sai ciwo mai illa har a shiga abin da ba shi ba ne. Wannan farkon taimako irin wannan ba kowa ke iya yin shi ba.
Comrade Nuhu Sani Lere ya bayyana farin cikinsa na kasancewar lamarin.
Wannan outreach da muka yi, daidai gwargwado sama da mutum 1,500 sun amfana da wannan, kuma cututtuka daban-daban da awo da aka yi. To babu abin da za mu ce ma Allah sai godiya. Wato ina kira da masu shuni da iyayen ƙasa da malamai, irin waɗannan makarantu na kula da lafiya da kiwon lafiya kamar na irin Health Career Academy, su ci gaba da tura yara makarantun, su ɗauki nauyinsu, su tabbatar da cewa sun samu wannan ingantaccen ilimi. Ka duba ka gani, Dr. Jamilu ne na Health Career Academy, na Health Career Hospital. Babu wani ɗan siyasa ko wani zaɓaɓɓe ko kuma wani ma'aikacin gwamnati ko permanent secretary ko commissioner.
Dr. Jamilu Abdullahi Kuba shine babban likitan HCA kuma shugaban kwalejin Health Career Academy da ke Kaduna Millennium City. Shine kuma ya ɗauki nauyin duka al'amarin kuma ya sadaukar da wannan gudunmawa ga Mai Martaba Hakimin Gabasawa, ɗan Galadiman Zazzau, wato Alhaji Shitu Ibrahim Dikko.
Mun yi tunanin yin haka ne domin mu taimaki al'ummar mu, mutanenmu waɗanda ana fama da lalurori, suna buƙatar magunguna, wasu ba su da kuɗin zuwa su sai magani. Shi ne muka yi tunanin mu yi mobilizing haka mu taimaka ma mutane, sannan kuma mu ƙara ɗaukaka darajar masarautar gundumar Gabasawa, saboda shi sa muka yi shi a ƙarƙashin hakimin Gabasawa.
Ya kamata masu hannu da shuni da masu ruwa da tsaki su mai da hankali kan taimako, domin al'umma tana buƙatar taimako, kuma Allah Subhanahu wa Ta'ala yana son mai taimako. Ƙarshen rahoton kenan. Khadija Salim Kandarawa.